Mu za mu gani.
Kai, mana nan wajen ruwa ne. Ruwa ne haka. Ruwa ne.
Muna ganin ka, Marke. Muna ganin ka. Muna ganin ka mai. Cikin ruwa ya yi. Na lillahi.
Kuma ai dama zaka ga masu iya magana suna cewar a duk makahon da kaji ya ce ai wasan jifa, to tabbas ya riga da ya taka dutse ne. A duba da cewar in ka kalli yadda shi shugaba Putin yake aiwatar da abubuwansa a yanzu, a tabbas zaka san cewa fa shi fa ba wai da wasa yake ba, kamar yadda su ƙasashen yamma suka saba a yaɗa propaganda abubuwa da dama wanda kuma daga bisani sai a ji shiru. A to tabbas shi ɗin ba wai da wasa yake ba. Ganin cewar shi wannan makamin air defense wanda shi shugaba Putin ɗin ya ɗauko cancakokar ya kawo ƙasar Nijar, kuma har ya turo masu yi musu training, wato sojoji guda 100 kenan wanda za su traina su sojojin ƙasar Nijar, domin ganin cewa sun iya aiki da wannan air defense, wato makamin da yake kakkaɓo makami mai linzami, ko kuma mu ce makamin da yake kare wato tsaron sararin samaniya kenan. Idan ya zamanto cewa ƙasar Nijar ta mallaki wannan makamin, to kaga cewa duka ƙasashe kamar ƙasashen da suke a yankin gamayyar ECOWAS kenan, babu fa wata barazana kuma da za su iya mata. To tabbas ka san cewa shugaba Putin a gaskiya ba wai da yunƙuro ne akan waɗannan ƙasashe na Afirka kai tsaye, ya danno kuma babu yadda za a yi, dole su dai waɗannan ƙasashe na yamma a kusan zaka cewa ba su da wani zaɓin da ya huce kawai su kauce masa, domin idan ba su kauce ba, a tabbas za su ji kunya, duba da cewa dama fa ƙasashen Afirka nan sun gaji da su waɗannan ƙasashe na yamma da yanayi na rashin ci gaba da suke fama da shi a ƙarƙashin su, wanda kuma shekara da shekaru gashi nan jiya yau kullum. Kuma kaga kenan shugaba Putin ɗin yanzu ne dama ya samu cikakken damar da yake buƙata, duba da cewar kwanakin baya shi a ƙasar Russia ɗin ta fitar da wata sanarwa kan cewa a duk ɗan Afirkan da yake so shiga ƙasar Russia, ko da kasuwanci ko da karatu ko da yawon buɗe ido, to fa biza kyauta ce. Kaga wannan ai yana nuna alamar cewar Putin fa yana so ya mamaye ƙasashen Afirka ne kai tsaye. Kuma bayan sun gama sanarwa suka ce to sun yi wannan abun ne domin kawai su ƙara jaddada alaƙa tsakaninsu da ƙasashen Afirka, domin suna ganin cewa lokaci yayi da ya kamata ƙasashen Afirkan su zo su haɗa kai da Russia domin su ci da yankin su a gaba. Kuma a wata sanarwa da wata hira da aka taɓa da shi shugaba Putin ɗin, ya ƙara gwaba magana ga su waɗannan ƙasashen yamma, inda shi shugaba Putin ɗin ya fito ya ce ya la'ance su, ya ce a ƙasashen Afirka idan akwai wani guri da Allah yake ƙauna a duniya, to bai wuce ƙasashen Afirka ba. Amma kuma matsalar ƙasashen Afirka shine sun ɗauki wasu Turawa da ƙasashen Amurka da irin musamman irin su France da Ingila da kuma Amurka a matsayin su ne allolinsu, wato su suke bautawa. Dan tsoro har ya kai ga cewa idan misali wani bature daga Amurka ya kashe, to zai zamanto cewa akwai excuse kenan, akwai uzuri, ba tare da ba za a ɗau wani mataki akan wannan shi baturen da ya baƙi ba, ko da da gangan ne, ba wani uzuri da aka. Amma duk sanda aka ce wani baƙi ya, duk yadda za a yi sai ya zamanto cewa a shugabannin Afirka sun fito sun yi Allah wadai da wannan abin, sun tsine-tsine, sun nuna cewa lallai sai an hukunta wannan shi baƙin da ko da kuma a ce a wannan tsayi ne. To haka shi shugaban Putin ya dinga magana da nuna cewar lallai lallai ƙasashen Afirka ya kamata su farka. To
'Yan Nijar, saboda gudunmuwar da kuka bamu a cikin wannan haɗin kai da 'yan uwanmu 'yan Kano suka gayyace ku, kuma kuka karɓa gayyatarsu, kuma kuka ba da haɗin kai na zama lafiya a cikin tsanaki. Muna farin ciki sosai kuma muna godiya. Sannan zan amfani da wannan dama in kira wani bawan Allah da aka ce ya ba da kyautar jikka na cewa a gaisan mishi da ambassador. Don Allah ina so in gane shi wannan wurin don mu gaisa da shi, mu san shi ko shi
waye. Wani matashin yaro ne Bazabarme da ya ce ya ba wa ambassador kyautar jikka. Wannan kuma shine shugaban 'yan Najeriya mazauna Nijar. Wanga kuma mai shaddan nan da ya waiwaya mai hulan nan baƙa shine kuma
To, Nuhu sako daga president na ƙungiyar mazauna Najeriya da ke nan Nijar.
Muna ji ko?
Wanda ya yi magana cewa ya ba da jikka ɗaya ya baka kyauta saboda a gaida mai da mai girma ambassador. To shi president ya ce yana son gare shi.
Assalamu alaikum. Mun ga bora din zarmayzo din kaŋ kande samba ay do wo kaŋ n'ay no 200. A ne ay ma nga saabu toonandi Nigeria ambassadeur maa ga, ay ma ne i ma afo A go ga fo, a go ŋwaaray a se aloomar. Yaadin ga, ngey no borey wo ga ba i ma di a. Da a go nango ra, a ma ka, borey i ga ba ngey ma di a. Irkoy se da a go no a ma ka. A ma waasi ka. Maayo no a mana ci ay se sino doŋ ay ga. Kayna go.
Abin ya burge ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allahu, mun ga wannan bawan Allah. Bawan Allah, mi sunanka? Alkhairi ko? Kai mutum alkhairi ne, shi ya kamata. To, insha Allahu, za mu ida saƙon gaisuwarka ga ambassador, insha Allahu. Kuma kai ma yadda ka ba ɗan abin nan jikka, ka ce a gaisar ma da ambassador, ni ma ga jikka 5 na barka da sallah. To, jama'a, to, masha Allah, bismillah. Kansila ya baka kyautar jikka 5 shi ma. Wani danƙon zumunci a gare mu na tashi tsaye ya miƙa godiya ta musamman ga babban mai gidanmu, ambassador. Don haka wallahi mun ji daɗi sosai, muna godiya, kuma Allah shi ƙara taimako ne, kuma ya ƙara mana danƙon zumunci, kuma Allah shi ƙara sa mutane su ƙara hali irin nashi na tsayawa da faɗin gaskiya ga yanayin yadda al'amura suka gudana. Da haka, 'yan uwana 'yan Nijar, mu ƙara soyayya sosai, saboda mu musamman mu 'yan arewa da Nijar, musamman uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ba wani bambanci tsakaninmu da ku. Iyakokinmu babu wani bambanci tsakaninmu da ku. Duk wani abu da kuka gani, to abu na wanda ya shahi wasu mutane waɗanda ba mu ba. Don haka, don Allah a ƙara.